Ana ta cece-kuce tsakanin 'yan Najeriya da gwamnatin Najeriya dangane da canjin kuɗin Najeriya. Malamai da dama sun fito sun soki wannan lamari na canjin kuɗi, haka ma 'yan kasuwa da attajirai da talakawa. Talakawa ma ba su yarda da wannan canjin kuɗi ba, duk da cewa talakawa su ma ba su da ajiyayyen kuɗi a ƙasa, amma sun yi tir da wannan canjin kuɗi da za a yi, domin su suna ganin cewa za a yi haka ne domin cika muradun da suka ɗauko na cire rubutun ajami a jikin wannan kuɗi na Najeriya. Malamai kuma suna ganin cewa an yi haka ne domin a karya waɗanda suka rage da kuɗi a wannan ƙasa. Ita ma ministan kuɗi Zainab Ahmad ta fito ta soki lamarin, inda take cewa ba a shawarce ta ba, sannan kuma wannan canjin kuɗi da za a yi zai kasance yana da amfanu sannan kuma da rashin amfanu. To idan dai ya kasance haka, to me shi gwamnan banki ya tanadar dangane da rashin amfanunsa? Wannan shine take son ƙarin bayani, ya fito ya mata bayani dangane da wannan magana. Amma sha maganar da ya faɗa kwata-kwata bata hau layin inda za a ma saurare shi ba, inda yake cewa wai shi ya kai wa Buhari ya approve. Wanda in dai za a canja kuɗi irin wannan, ya kamata a ce 'yan ƙasa da suka zaɓi gwamnati su za a shawarta ya suka gani, ba haka kawai wani ya je ya yanke abu da ka wanda shi ba shi kaɗai zai cuta ba, ya riga shi ya Allah ya masa arziki, ya masa duk abin da zai masa. Wannan ce ta sa 'yan Najeriya da dama suke challenging akan wannan magana. Malamai babu wanda yake goyon baya, domin kuwa a wannan Juma'a da ta gabata duk malamai sun yi huɗuba akan irin rashin amfanu na wannan canjin kuɗi da za a yi, wanda naira kowa ya san cewa naira ta karye a wannan duniya, naira ta karye, kuma idan aka yi wannan canjin kuɗi komai na iya faruwa dangane da ƙara tattalin arziki. Wanda su suke ganin sun yi haka ne wai don a dawo da wata harka ta cashless policy. To idan dai harkar ta tabbata, cashless policy ga baki ɗayansa ma zai kasance ba zai karɓu ba a wannan ƙasa, domin ko babu mu da isasshen network na kira balle a dawo ɓangaren kuɗi. Mutane da dama sun sani kana iya tura kuɗi ma a ce bai je ba, wani ya maƙale a network, ka tafi da shi, ka rabu da shi kenan. Domin mu muna ganin cashless policy ba irin wannan ƙasar ya kamata a yi ba. Ko da za a yi, ba yanzu ya kamata a ce an yanke hukunci ba. Wannan ce ta tada hazo a wannan dandalin sada zumunta. Mutane da dama sun fito sun yi bidiyoyi suna challenging, amma mutane suna against wannan abu da za a yi. Sannan ita ma kanta ministan kuɗi ba ta gamsu ba, su ma daga cikin gwamnati ba su gamsu ba. Sannan ta ce dole sai gwamnan banki ya je gaban sanatoci ya musu bayani dangane da wannan ƙuduri da ya ebo na canjin kuɗin Najeriya. Idan ba ku manta ba, Janar Muhammadu Buhari ya canja kuɗi a mulkinsa na soja, wanda hakan ta jawo karyewar masu kuɗinmu na arewa waɗanda ba sa harka da banki, kuɗaɗensu suka dinga zubarwa a banza. Kuma wannan karan ma ya zo a ƙarshen mulkinsa, a wancan bai yi ba, sai wannan mulkin da ya zo ƙarshe shi ma yana ƙoƙarin cewar yana so ya ƙara shigo da wannan abin da aka yi, da wanda ake ganin a yanzu mutane gaskiya ba za su gamsu ba kuma ba za su yadda ba. Domin idan ba ku manta ba, akwai mutanenmu na ƙauye wanda kwata-kwata ba sa harka da banki, ba sa mu'amala da wani banki. To hakan ce zai ta jawo musu matsala sosai, domin duk wanda baya harka da banki an ce adadin kuɗin ka ma sai an haɗa da EFCC. To idan kana magana da su wa'annan manya ne, su manyan nan suna canjin kuɗin su a dala. Allah ya kyauta. Idan kuka zo tashar AA Boka, ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Mun gode.